Sai wadda Allah ya keɓance. Za mu ga hatta wanda suka rayu da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, za mu ga soyayyansu hawa-hawa ne, waɗansu sun fi waɗansu tsananin soyayyan manzon Allah ɗin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan ya zamo za mu ga cewa in muka duba a cikin Alƙur'ani mai girma, za mu ga akwai abubuwa guda takwas da Allah ya ambata mana a cikin Suratu Tauba, wadda duk wadda ka gani su ne ake so ga baki ɗaya a duniya. Misali, Allah yana gaya mana a cikin Suratu Tauba cewa: "Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takshawna kasadaha wa masakinu tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabili fatarabbasu hatta yati Allahu bi amri wallahu la yahdi al-qawma al-fasiqin." Allah ya ambaci iyaye da ‘ya'ya da ‘yan uwa da dukiya da wuraren zama, saboda ba abun da ɗan adam yake so a duniya kamar wayannan abubuwa guda takwas ɗin. Sai Allah ya yi bayani cewa duk wanda ya kuskura ya fifita soyayyan wayannan abubuwa guda takwas akan soyayyan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, to lallai ya saurara, akwai abun da zai same shi. Duk lokacin da ka ji Allah ya ce a saurara kuma, to fa abun da zai biyo baya babu kyau. Wannan yasa za mu ga hatta mutanen Madina, Allah ya musu gargaɗi a cikin Alƙur'ani, yana gaya mana: "Wa ma kana li ahli al-madinati wa man hawlahum min al-a'rabi an yatakhallafu an rasulillahi wa la yarghabu bi anfusihim an nafsi, dhalika bi annahum la yusibuhum nasabun wala makhmasatun fi sabilillahi wala yad'una mawdi'an yaghidhu al-kuffara wala yanaluna min aduwwin nailan illa kutiba lahum liyajziyahum Allahu ahsana ma kanu ya'malun." Allah yana gaya mana cewa bai dace wa mutanen Madina ba ya zamo cewa sun fifita wani abu akan soyayyan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, saboda su dage duk abun da zai same su na kishirwa ne ko wani taka kaya ko wani abu, in dai don manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam suka yi, za su ga sakamakon sa wajen Allah. Wannan ya zama za mu gani abun da ya shafi soyayyan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan hadisi da mafi yawa za ka ji malamai suna gaya mana cewa wadda ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa, yaushe ne tashin alkiyama? Malamai sun yi bayani cewa a lokacin da ya zo ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam cewa yaushe ne tashin alkiyama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kishingide. Manzon Allah ya tashi ya zauna saboda ya tambayi abun da yake mai girma. Menene abun da yake mai girma? Shine abun da ya shafi tashin alkiyama mai girma, saboda malamai suna bayani cewa idan ɗan adam ya rasu, kwanciya a cikin kabari, Allah ne kaɗai ya san iya kwanakin da ɗan adam zai yi a cikin wannan kabari. Waɗansu malamai suna mana bayani cewa wadda ya mutu tun daga lokacin Annabi Adam alaihi salam, da wadda zai rasu a yau, da wadda zai rasu a gobe, duk iya kwanaki ɗaya za su yi a cikin wannan kabari. Illa iyaka sai dai wadda Allah ya sawwaƙewa. In Allah ya sawwaƙe maka, to zai zamo kaman tarihin Ashabul Kahfi ne. Kullum ana karanta mana tarihin Ashabul Kahfi, muna ji yadda Allah yake gaya mana cikin Alƙur'ani cewa Ashabul Kahfi sun zauna a cikin kogo tsawon shekara 309, amma da Allah ya tada su a cikin wannan kogo daga baccin da suke yi, suke tambayan junansu cewa, "Kam labistum?" Ɗaya ke cewa, "Labisna yauman aw ba'da yau," cewa mun zauna a cikin wannan kogon tsawon yini ɗaya ne ko kwana guda ɗaya. Tsawon kwana ɗaya ne ko kuma yini guda ɗaya, saboda malamai sun yi bayani lokacin da za su shiga wannan kogo dab da lokacin da rana ne za ta faɗi, lokacin da suka tashi kuma lokaci ne da rana za ta fito. To malamai suka ce kamar yadda Allah ya sauwaƙe wa wa'innan mutanen Ashabul Kahfi shekara 309 da suka yi a cikin wannan kogo ɗin, suke ganin kaman awa 24 ne ko awa 12. To haka idan Allah ya sauwaƙe wa mutum zai ga kwanciya a cikin wannan kabari ne. To amma in ba haka ba, shekaru ne wanda suke aru aru. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana kwance yana kishingide, ya tashi ya zauna, yake tambayan wannan sahabi cewa me ya tanadar wa ranar tashin alkiyama. Yake cewa ban tanadar wa tashin alkiyama komai ba, ba wani yawan sallah ko yawan azumi ko yawan zakka. Ya ce ina son Allah ne da manzonsa. A nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya mata, yake gaya masa cewa anta ma'a man ahbabta, kai kana tare da wanda kake so. Anas ibn Malik yake gaya mana cewa ba su taɓa yin wani farin ciki ba. Muhammadu. Na'am. Anas ibn Malik, Allah ya ƙara masa yarda, yake gaya mana cewa ba su taɓa yin farin ciki fiye da wannan ranar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi bayanin cewa mutum yana tare da wanda yake so ba. To haka za mu gani sabon manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam su ma suna rige-rige ne akan abin da ya shafi soyayyen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. An tambayi Sayyidina Ali karramallahu wajhahu cewa ya soyayyansu da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam take, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya fi soyuwa a gare mu fiye da iyayenmu, fiye da dukiyoyinmu, fiye da ‘ya'yanmu, fiye da duk abin da muka mallaka, fiye
محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا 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 إله إلا الله محمد رسول الله. لا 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 إله إلا الله محمد رسول الله. لا